Macen da take buƙatar ta kasance a cikin ni'ima da danshi a kowane lokaci ba tare da bushewa ba, to ga wannan magani, ta yi ƙoƙari ta haɗa ta yi amfani da shi, insha Allahu za ta zama mai ni'ima da sha'awa da kuma danshi a kowane lokaci. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kasancewar kwana biyu ba mu taɓa ɓangaren mata ba, to a yau insha Allahu na dawo da wani sirri na magani ga duk macen da take buƙatar gyara kanta. Ko da ta kwana biyu a gidan aure, ni'imarta da sha'awarta sun ja baya, tana da ƙarancin sha'awa da buƙata, to ga magani da za ta haɗa ta yi amfani da shi insha Allah, ko da sha'awar da ni'imar sun ɗauke kwata-kwata, in Allah da ko da bushewa take yi, wacce idan aka zo saduwa da ita sai an shafa wani mai mai santsi domin a samu a yi ba tare da jin zafi ba, to kin huta da wannan. Ki haɗa wannan insha Allah ki amfani da shi a koda yaushe, za ki zama cikin ni'ima, cikin sha'awa da kuma danshi in Allah ya yarda. Wannan fa'ida abubuwan da kike buƙata abubuwa ne ga su kamar haka. Abu na farko shine za a samo itacen girfa, cinnamon kenan. Sannan abu na biyu za a samo kanumfari. Sannan abu na uku za a samo goron tula, shi wannan sunan shi kenan goron tula. Sannan abu na huɗu za a samo citta ɗanya. Waɗannan su ne abubuwa da kike buƙata. Da farko za a samo cinnamon, ba garin za a samo ba, itacen za a samo, a samo wanda ba shi da yawa sosai. Sannan za a samo goron tula kamar guda bakwai. Sannan za a samo kanumfari kamar cikin cokali, babban cokali guda ɗaya. Sannan a samo citta ɗanya babba a raba biyu, a ɗau kashi ɗaya. Sai a wanke su gaba ɗaya kayan, a haɗa a cikin tukunya, a sa ruwa kofi 2, sai a dafa. Sai ya dahu sosai, a dafa shi kamar na minti 20 ana juyawa haka. Bayan an gama sai a sauke. Bayan an sauke sai a kawo zuma, za a sa zuma kamar cokali 10 a ciki, sai a juya sosai, a kawo wata roba ko wani mazubi mai kyau a zuba a ajiye. Sai ki riƙa shan cokali 3 da safe, cokali 3 da yamma, cokali 3 da daddare. Ragowa ajiye a firiz ko ajiye shi a inda ba zai yi wani abu ba, ma'ana ba zai lalace ba. Kar a ajiye shi a inda yake da zafi, zai iya lalacewa. Ajiye shi inda yake da sanyi haka ko danshi. Insha Allah kina sha sau uku, cokali 3 sau uku a rana, cikin ƙanƙanin lokaci da bai wuce kwana 2 ba, za ki fahimci yadda za ki samu sha'awa da ni'ima. Ko da kina bushewa, za ki zama wacce a koda yaushe tana cikin danshi ba tare da wannan bushewa ba. Saboda haka yan uwa, wannan na ba da shi fi sabilillah, abin sadaka kuma wa annabi salati. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan idan kuna buƙatar shirye-shiryen mu a koda yaushe, za ku iya subscribe na wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Za kuma ku iya ziyartar mu a www.maijalalaini.com domin kasancewa da shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum